Furucin Sunusi Lamiɗo ya janyo rikici. Alƙalan Najeriya sun tafi yajin aiki. Wani furuci da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu ya taɓa yi a lokacin baya ya sake maimaitawa yanzu, wanda tun a baya maganar ta yamutsa hazo ta janyo rikici sosai da sosai, inda sarkin ya faɗa cewa yana gaya wa 'ya'yansa mata cewa idan mazajensu sun mare su a gidan aurensu to su rama. Wannan furuci na sarkin wanda tun a baya dama ya faɗe shi yanzu kawai maimaitawa ya yi. To tun a baya magana ta haddasa hayaniya, yanzu ma kuma abin da ke faruwa kenan. Inda sarkin ya maimaita wannan magana a gurin wani taro da aka yi na ƙasa, wanda aka yi taron akan yaƙi da cin zarafin mata a mahangar addinin Musulunci. Wato dai taro ne da aka yi akan mata da haƙƙoƙinsu ta fuskar addinin Musulunci. Wannan taro kuma ana yin sa ne a lokaci bayan lokaci, wadda babban makasudinsa shine kawo ƙarshen cin zarafin mata, wanda manyan cibiyoyi na addinin Musulunci suke ɗaukar nauyinsa, kuma ana taron ne a Jami'ar Bayero da ke Kano, wato BUK. Sarkin na Kano a gurin taron ya ce rahotanni da suke samu daga kotuna, kaso 45 cikin 100 ana samun su ne sakamakon cin zarafin mata, waɗanda mazajensu na aure suke wulaƙanta su suke kuma tozarta su. Sunusi Lamiɗo ya ce babu wata hujja ƙwaƙƙwara ko kuma daga ayar Alƙur'ani wadda ta ce idan mace ta yi wa mijinta laifi to ya sa hannu ya mare ta. Sarkin ya ce idan har miji ya saɓa alƙawarin da ya ɗaukar wa matarsa da iyayen matarsa, sannan kuma ya ƙi ya cika wasu dokoki da ƙa'idoji, to babu laifi idan mijinta ya mare ta, ita ma ta juyo ta wanka masa mari. A lokacin gabatar da wannan jawabi, Sarkin na Kano Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu ya ce, muna da mata da sassan jikinsu ya karye, sannan muna da mata da haƙoransu suka fice, muna da matan da aka saka sanda aka dake su, muna da mata waɗanda sauran matansa suka yi wa ɗaya daga cikin matan duka.
Wani tsohon sarki daga cikin sarakunan ƙasar nan ya taɓa faɗa kuma ya sake maimaitawa kwanan nan wata gidan jarida ta yi fira da shi. Ina ganin ko shi ce ta aure ko menene, wasiya yake cewa ishi idan mijinta ya mare ta tarama. An gane? Sannan shi wannan yana jingina kansa zuwa ga ilimi da addini. A ni dai ban kira suna ba, wani tsohon sarki ne. An gane? To shi wannan sarki ya ji tsoron Allah. Wannan abin da ya kamata a matsayinsa na shugaba, don girman Allah, yadda za ta tafi gidan miji kana mata wasiya kana uba ko shugaba, ka ce idan mijinta ya mare ta tarama, to me kake tsammanin zai biyo na matsaloli a rayuwar auren? Eh? Su matan su ya kamata a faɗa musu su yi abin da ya kamata farko. A tsari ne na addini muka watsar da shi. Yanzu shi fa yana daga cikin matsalar shi wannan tsohon sarkin. A kwanaki can da ake ɗiban yaranmu daga nan yankin, cewa ma yi laifin mutanenmu ne. In aka ɗaukan makaɗa ba bisa ga saninka ba, shi sai ya ma hukunta ka. A daidai lokacin da ta zo ta bayyana kuma ana ɗiban 'ya'yan namu, in an kama waɗanda suka shi bai tsawa sai an hukunta su. Bai. Saboda haka wannan sarki da ya jingina kansa zuwa ga ilimi, ya ji tsoron Allah a matsayinsa na shugaba, saboda abin da ya sa ko wannan ƙofa za ta jefa mata zuwa ga mugun haɗari.
Sunusi Lamiɗo dai ya ce dukan matarka ko dukan 'yarka kuma dukan mace gaba ɗaya haramun ne a addini. Kamar yadda sarkin ya ce, na sha faɗa a baya wanda na sha suka kuma har yanzu sai na ci gaba da faɗa cewa idan 'ya'yana mata za su yi aure, sai na ce musu idan mijinki ya mare ki, kada ki zo gida ki ce min ya mare ki ba ki rama ba, domin ban aurar da 'yata domin wani ya mare ta ba. Idan ba ka son ta, kawai ka dawo min da ita gida. To a halin yanzu dai malamai da sauran jama'a suna ta caccakar Sunusi Lamiɗo, domin wasu na ganin cewa kamar abin da ya faɗa tsantsar Yahudanci ne.
Sai dai matashin ɗan TikTok Aminu Warkal ya aika wa irin waɗannan malamai masu sukar Sunusi Lamido zazzafan martani.
Da za mu iya haƙura mu bi gaskiya tsagwaranta, wallahi Sunusi Lamido ya fi waɗannan malaman da suke hayaniya akan dukan mata gaskiya. Dan ka ɗaga hannu ka daki matar da ka je ka ce kana so, ka roƙi Allah da annaba ɗauka a baka, ka kira ta a waya cikin dare da rana, kana ta ƴan murya akan sai ka aure ta, kawai saboda ta ɓata maka ka zabga mata mari ko ka dake ta, wallahi ɗabi'a dabbobi ce ba ɗabi'a mutanen arziki ba ne ba. Kuma wallahi duk a tarihin magabata babu wani magabaci da ya gabace ka a dukan mace ko a marin mace. Duk zuciyarka kuma. Fir'auna la'anannan Allah da ya fi kowa rashin daraja, wallahi Asiyatu bintu Muzahir wallahi bai taɓa mata shautin ba. Hasali ma lokacin da boka suka faɗa mai cewa za fa a yi wani jariri da zai zo ya hamɓarar da mulkin ka ya dinga yanka jarirai. Wallahi da yake Asiyatu bintu Muzahir mace ce managarciya, wallahi sai da ta ceci Annabi Musa. Su da haka ashe duk yadda kai da zaluncin ka da ɗagawarka da jin kai shege ne kai mai ƙarfi ne, wala ba kai Fir'auna ba. To bai taɓa zagin matar shi ba, bai taɓa dukanta ba. Duk da cewa ita ma Asiyar ba irin matan ba ne na zamani, amma dai abin da muke so mu gaya muku shine dabbanci ne, jahilci ne, rashin hankali ne, ɗabi'ar kafirci ce wallahi ka ɗaga hannu ka daki matarka. Dan ba koro addinin musulunci bace ba. Tunda an ce idan zaka dake ta sai misali ma dukan sai dai kai haka da haka da Allah wanda kai mai haka da Allah duka ce. Amma gardi ka ɗaga hannu ka zabga matarka mari, ai mu wallahi a dangi mu in ka dake yan mu wallahi sai marama. Wallahi tun a neman aure zan faɗa maka ga ta nan mun baka ita, amma wallahi idan ka sake ka dake ta wallahi sai mun je muna da ɗuma-ɗuman garara, sai mun je mun ci kutumar uwanka. Ai ba daidai ba ne ba. Idan ta maka laifin da kake ganin ba za ka iya haƙura ba, tana da magabata, ɗauko ta kawo ta, tana da yayye kiraye ta ka gaya musu. Kuma daman cewa ai ɗan adam tare yake bai cika goma ba, amma dukan mace wallahi ɗabi'a ce ta dabbanci. Da haka a nan da ɓangaren wallahi ina tare da Alhaji Sunusi dan ka fi sa gaskiya. Dan kamar ni yanzu in haifi ƴata Islam ci da dukkanin ɗawainiyarta ta girma na ɗauke ta na ɗauka na danƙa na baka, to ko ni ba taɓa marinta ba, kawai sai ka zo ka zauka mara min ƴata, wallahi sai mun je marama mata. Amma idan laifi ta maka ɗauko ta ka zo ka samu babanta ko yan uwanta, wancan ga abin da wancan take yi, na yi na yi ta ƙi ta daina, suke nan batta mu za mu hukunta ta. Ɗaukan ya ka kai ta gaban iyalanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Aisha ya kai ta gaban mahaifanta. Annabi Ibrahim ya loko gidan shi ya ga matar da ɗan shi ya ajiye bata bai ce a canza wannan kyauran, me cewa a canja ta. Sabon manzo Allah ya saki matarsa. Da haka ashe kaga sunna ce ka saki matarka ko ka ɗauke ta ka kai ta gaban iyayenta a lokacin da ta yi ba daidai ba. Amma wai ka ɗaga hannu ka mare ta wallahi ɗabi'ar dambanci ne. To ina za ka kai soyayyar? Ka ganta ka ce kana son ta, kai ne zance, kai ne waya, kai ne ina ne. Duk ka manta wannan kawai sai ka zo saboda ta maka laifi ka ɗaga hannu ka zabga mata mari. Haba mala.
To wannan kenan. A wani labarin kuma alƙalan Najeriya sun tattara kayansu sun tafi yajin aikin sai baba ta gani, wato yajin aikin da babu ranar dawowa. Ƙungiyar alƙalan Najeriya wato MAN reshen jihar Rivers ta tattara nata ya nata ta garzaya yajin aikin sai baba ta gani, wato yajin aikin da babu ranar dawowa, ba a san sanda za a dawo ba. Kuma sun tafi yajin aikin ne saboda sun kasa cimma matsaya tsakaninsu da gwamnati akan bukatunsu, wanda hakan yasa suka ɗauki wannan mataki na tafiya yajin aiki domin a ganin su ta haka ne za a san muhimmancinsu. Yajin aikin kuma tuni ya fara daga jiya Litinin 9 ga watan Disamba shekarar 2024, inda aka umarci alƙalan jihar rankatakaf ɗinsu gaba ɗayansu cewa kar wanda ya ƙara fita aiki, kar wanda ya ƙara zuwa ofis, sannan duk wata shari'a kowa ya jingine ta, kar wanda ya ƙara zama a kotu domin yin wata shari'a, har sai lokacin da aka gyaro ta aka sasanta tsakaninsu da gwamnati. Wato wannan dai ya nuna cewa Najeriya komai baya tafiya daidai. Ɓangaren shari'a ma ɓangaren alƙalai bai tsira ba, domin idan masu yanke hukunci ba sa nan, kenan me zai faru?